Please subscribe to my YouTube channel for latest videos on forex trading for fundamental and technical analysis. Thank you so much. Share to your friends. Bye.
Assalamu alaikum. Hello guys. I'm Umar Farouk. This is Smart Trade One speaking. My intraday analysis on euro dollar. As you can all see, these are the levels I marked. You see the levels that into our chart. If you switch to 1 hour chart, 1 hour, let me see 1 hour chart. You can see the wicks, the rejected levels in 1 hour. So because the reason I said that I have the full suggestion on bullish trade. Oh, I'm sorry, let me do it in Hausa. Bara na muku da Hausa yadda kowa zai fuskanta sosai. Kun ga inda wicks ɗin suka zo suka reject suka koma. First retest, second, third. Gashi da ya rejecting sai bouncing ya sama. Bara na muku tricks ɗin da suke faruwa a cikin forex market. Abin da yasa na ce muku ni I will go bullish on Euro USD, amma zan jira wani confirmation daga time frame ɗina na 4 hour, weekly da daily sannan in shiga market. In kuka kula, za ku ga market ɗin tana ta fluctuating even in 15 minute time frame. Kun gani? Ba entry gabaki ɗaya. Idan mutum ya ce zai shiga, sai ya samu matsala. Yau the market gabaki ɗaya ba volatility a market ɗin. Kowane pair yawanci baya moving smoothly, shi yasa ma ban ba ku signal ba sosai ba. So abin da nake so ku gane a nan shine kowa ya natsu ya fuskanci abin da zan faɗa a wannan analysis ɗin. Na ba ku time frame guda uku ko? Let's switch to the weekly time frame. Yeah. Yawwa. So kun ga weekly time frame ɗin yadda yake. Now, idan ka ɗauki trend line, let me draw my trend line. A daily, a weekly chart, kun ga abin da yake faruwa. The market tana downtrend, tana moving in a descending triangle or descending downtrend. Kun ga da ta sai ta breaking ɗin wannan, da market ɗin ta zo sai ta breaking ɗin wannan level ɗin a weekly time frame, sai ta breaking, kun gani? To da ta breaking a nan, wannan zone ɗin da ta breaking nake so ku gane. Wannan zone ɗin nake so ku gane. Yanzu for example, kun gane? Nan gurin da market ɗin ta breaking, a ta yi breaking a nan gurin kuma support ne, resistance ne, sorry, resistance level ne. Nan gurin resistance ne. Gashi na ɗora horizontal trend line ɗina, resistance ne. Kuma ga breaking candle, ta yi breaking, ta yi closing a nan. Kun fuskanci wannan weekly chart ɗin? Let me switch back to the daily ku gane wani abun daban kuma. Da na dawo daily, kun gani? Still breakout, breaking candle ne. Kun ga confirmation number 2 a daily ma ya nuna min cewa nan level ɗin, gashi nan level ɗin resistance ne, very strong resistance level ne. Amma kuma in ka duba according to momentum, market ɗin is bullish saboda ba wani rejection na candlestick da ake samu. Market ɗin tana tafiya sosai. To so nake kafin na shiga trend a nan, confirmation da nake nema a nan daily chart shine wannan candle ɗin ya breaking ɗin wannan level of resistance ɗin, ya closing above this resistance level. Wannan resistance level ɗin idan ya closing a saman shi, wannan ya closing a saman shi na kamar nan, I will buy the market. Kun gane? Idan kuma bai closing ba, zan jira shi ya dawo Nan gurin ya retesting. Zan jira shi ya dawo ya retesting level ɗin nan. Kun gane? Idan ba ta so nake breaking level ɗin nan ya wuce. Idan ya breaking level ɗin nan daily time frame, a daily time frame candle ɗin ya closing above this high, I will buy the pair. I will set my TP, I will set my TP at here. Then I will set my stop loss below this descending trend line. Kuna gani? So let me switch up. Let me switch to the 4 hour time frame. Here is the trick, my brother. Here is the trick. Kun ga abin da yake faruwa, yadda market ɗin take moving. Idan kuma bai yi breaking wani levels ɗin nawa a weekly da daily ba, abin da nake so in gani anan shine a pullback. Kun gane abin da ake nufi da pullback? Shine pullback nake so na gani. I'm sorry. Let me show you something. I'm sorry. So nake naga pullback a nan ya dawo ya taɓa wannan trend line ɗina a 4 hour chart. In ya dawo ya taɓa wannan trend line ɗin, horizontal trend line da na zana, descending horizontal trend line, idan ya dawo ya taɓa shi, idan ya bani wani candlestick confirmation na reversing, zan yi buying directly daga nan. Idan kuma aka samu aka siya closing below wannan time frame ɗin, below wannan trend line ɗin, I mean, ya closing below, to I will go short, zan yi selling pair ɗin. Amma kuma confirmation, the real confirmation shine market ɗin is bullish. Sai sa yanzu kar ka shiga wannan market ɗin, ka tsaya ka nutsu. Idan ka samu ka duba wannan abin da na faɗa maka, idan ka ga market ɗin ta ba da a cikin abubuwan da na faɗa ta yi ɗaya daga ciki, kawai ka ji komai, ka bi market kasuwar ka, insha Allah you become profitable. Thank you so much. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kun amfana da shi, drop some comment. Zan yi muku su da yawa, educational videos zan ta muku su da yawa, yadda za ku dinga fuskantar yadda abin da yake faruwa a cikin kasuwa. Thank you.